Faɗan daba ba zai zama riba gare mu ba. Ya ‘yan uwa, mu aje makamai mu yafa juna. Kana cikin matasan da suke da lokaci, to babu lokacin ka tsaya ɓata lokaci. Kana da lafiya, nemo arziki ka ci, ba wai faɗa da saran sassan jikinmu ba. Muna ƙasa guda, muna gari guda, yankinmu ma guda, addininmu ma guda. Amma muna ta karkashe juna uwa da ɗa. Wannan faɗan bai zama alkhairi gare mu ba. Barandami da adda mu aje su kar ayi, mu aje gariyo mu zamo masu tausayi. Maganar batun kisan kai alakau da tsautsayi. Faɗan daba ba alkhairi ne gare mu ba. Muna kiran matasa mu guje mu daina yi. Na unguwar mu ja'in har ma da Ɗorayi. Mu tausaya wa al'umma masu laulayi. Mun tashi hankula bacci ba su yo shi ba. Garinmu ne Kano, alfahari miyo da shi. Ɗan unguwar mu mu yi zaman lafiya da shi. Kanne da ‘yan uwa kada mu bari a karkashe. Mu yi kasuwa sana'o'i ban muke su ba. Sannan mu duba Allah doka mu dinga bi. Dokar ƙasa da addini ne ta ladabi. Duk inda babu doka lamarin su ya taɓi. Ka zamo mutum cikakke ba wai sa'aura ba. Muna kira ga gwamnati mun yarda ta mace. Matsalar da ba a duba ta da kyau a tsaftace. Lamari na shaye-shaye a daina a killace. Na lura shaye-shayen ke sa a haukace. Mutum ya dinga sara da kisa ana zuba. Habiba Garkuwa na ta kira a zo a zo. Ku taho dubun matasa kuma ku yi dandazo. Ku daina yin faɗa na daba ko ta da hazo. Idan kun aje ba za ta kiraba tallafin ku ba. Faɗan daba ba zai zama riba gare mu ba. Ya ‘yan uwa, mu aje makamai mu yafa juna.